Aya ta gaba.
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم إن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
Wa idza waqa'a alqawlu alaihim, Allah madaukake ce kuma idan kalmar ƙarshen duniya ta auku suna da rai. Wannan shine idza waqa'a alqawlu alaihim. Wace ce alqawlu? Alqawlu shine alƙawarin Allah. Allah yayi alƙawari duniya za ta kare. Allah yayi alƙawari kuma Allah bai canza alƙawarinsa. To yaushe ne duniya za ta kare? Akwai lokaci. Idan lokacin yayi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, alladhi khatamahu Allah wa farada waqtuhu, wannan kalma ta Allah da Allah Maɗaukaki ya wajabta ta, ya maishe ta farilla, ta zama dole, babu shakka duniya sai ta ƙare. Allah ya alƙawari. To idan lokacin ya zo, Allah Maɗaukaki ce a kharajna lahum dabbatan min al-ardi, za mu fitar musu da wata dabba daga cikin ƙasa, tukallimuhum, wannan dabban za ta yi magana da su. Annan nasa, cewa mutane kanu bi ayatina la yuqinu, sun kasance ba sa gaskantawa game da ayoyin Allah. Wato Allah zai tabbatar ma duniya wani abun mamaki. Yaushe ne wannan abun mamakin zai auku?
ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون.
Wato Allah Maɗaukaki ya tabbatar wannan abin zai auku ne a ƙarshen duniya. Idan aka ce ƙarshen duniya, daga nan babu abin da zai biyo baya sai tsayuwar ƙiyama. Wannan wata dabba ce babu shakka wanda labarinta ya shahara. Labarinta ya shahara annaha takhruju fi akhir zaman. Wata dabba ce da za ta fito daga cikin ƙasa, dabban za ta fito amma ba yanzu ba ne, sai a ƙarshen zamani. Wa takunu min asharati sa'a, kuma yana daga cikin alamomin sa'ar ƙarshe na duniya. Wato wajibi ne musulmi ya gaskanta, wajibi ne. Ƙaryata wannan dabban yana sa mutum ya fita daga addinin musulunci. Dalili, saboda ita wannan dabba bayananta ya zo a cikin Alƙur'ani, kuma bayananta ya zo a cikin hadisan manzon Allah. Don haka yasa kusan duk malaman sunna na farko waɗanda suka yi rubutu akan aƙida, za ka ga zai yi wuya su gama rubuta littafi akan aƙida ba su yi magana game da ita wannan dabban ba. Saboda in ka ƙaryata ta, in ka ƙaryata bayyanar wannan dabba, babu shakka imaninka yana samun naƙasa, imaninka yana samun matsala. Allah ka tsare mu. In ka dubi Alƙur'ani yanzu kaga mun samu hujja a Suratun Namli aya ta 82. Allah Tabaraka wa ta'ala ja'a bi hadhihi al-aya wa fiha at-tasrih bi zikriha. Allah ya fito ƙarara a cikin wannan ayar ya ce mana a ƙarshen duniya zai fitar da wata dabba daga cikin ƙasa. Ba yadda za a yi ka canza wannan fassara. Akhrajna lakum dabbatan min al-ardi tukallimuhum. Ya za a yi ka canza fassara? Abu ne wanda yake a tsare kuma kowa ya karanta ya fahimci abin da Allah yake nufi. So babu shakka a ƙarshen duniya akwai wata dabba wacce Allah Maɗaukaki zai fitar daga cikin ƙasa. In ka dawo ta hadisan Annabi Muhammad, da ka samu an samu hadisai daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan hadisai sun zo kamar kashi uku waɗanda suka inganta. Na farkonsu shine hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ce, salasun idza kharajna la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khayra. Wannan maganar manzon Allah ce. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai abubuwa guda uku idan sun fito To imanin mutum baya amfanarsa idan da can kafin fitowan waɗannan abubuwa guda uku ɗin mutum bai yi imani ba. Idan kuma da kana da imani baka samar ma imanin alkhairi ba har waɗannan abubuwa guda uku suka bayyana, to babu shakka imaninka ba zai amfane ka ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa guda uku in sun fito, to musuluntar mutum ba ta amfana shi, imaninka ba zai yi tasiri ba. Wato ana nufin idan aka ce maka waɗannan abubuwa guda uku sun bayyana a duniya, to daga ranan don mutum ya musulunta aikin banza ne. Ya kamata ka musulunta kafin ranan. Idan kai musulmi ne, ka samar ma imaninka alkhairi kafin ranan. Shi yasa Allah Annabi ya haɗa abubuwa guda biyu, ya ce la yanfa'u lam takun amadat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga su guda uku, ya ce na farko tulu'u shamsi min magharibiha, idan rana ta bullo ta yamma. Idan rana ta bullo ta yamma, ai kaga yanzu rana tana bullowa ta gabas ne ta faɗi ta yamma. To akwai lokaci na zuwa rana za ta bullo ta yamma. Nas'alullah as-salamatu wal afiya. Sannan na biyun su ad-dajjal, na ukun su dabbatul ardi, wata dabba da za ta fito daga cikin ƙasa. Annabi ya ƙirga su abubuwa guda uku: bullowar rana ta yamma maimakon gabas, bayyanar ad-dajjal, sannan fitowar wata dabba daga cikin ƙasa. Wannan hadisi na Abu Huraira yana Sahihu Muslim, babu bayanin zamanin ladhi la yuqbalu fihi al-iman. Wannan yasa ma al-Imam Muslim yayi masa babi game da lokacin da ba a karɓan imani. Kaga kenan a ƙarshen duniya, a ƙarshen duniya ko wani lokaci, wannan lokacin imani bai da tasiri, Allah ba zai karɓi imani ba. Allah kar ka nuna mana wannan lokaci. Shine hadisi na 249, yana al-Musnad al-Imam Ahmad, hadisin Abu Huraira ya zo da lafazi kamar kashi uku. Wannan shine lafazi na farko. Lafazi na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce badiru bil a'mali sittan, ku hanzarta yin abubuwa na alkhairi kafin shida su auku. Wato ka gaggauta yin alkhairi idan kana da lafiya, kana da dama, to ka yi ƙoƙari ka yi gaggawa ka aikata alkhairi kafin abubuwa guda shida ɗin nan. Na farkonsu tulu'u shamsi min magribiha, rana za ta bullo ta yamma, aw dukhan, ko fitowar wani hayaki, aw Dajjal, ko bayyanar ad-dajjal, aw dabba, ko fitowar wata dabba. Wannan wata riwaya ce ta hadisin Abu Hurairah, riwaya ta biyu. Sannan akwai riwaya ta uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce badiru bil a'mali sittan, manzon Allah ya ce ku hanzarta yin ayyuka kafin abu shida su same ku. Kuma gaskiya ne, waɗannan abubuwa guda shida dole ɗaya sai ya same ka, dole ne. Manzon Allah ya ce ka gaggauta yin aiki kafin ɗayan shida. Manzon Allah sai ya ce na farkon su ad-dajjal ko kuma ad-dukhan, wani hayaki da zai fito. Na uku dabbatul ardi, wata dabba da za ta fito daga cikin ƙasa. Sai manzon Allah ya ce wa tulu'u shamsi, bullowar rana ta yamma, min magaribiha. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amrul ammati wa khuwaisatu ahadikum. Khuwaisatu ahadikum, abin da yake banci kowa shine mutuwa. Kaga ka gaggauta aikin alkhairi kafin mutuwa ta zo, dan in mutuwa ta zo kamar duniya ta kare ne. Idan aka ce mutuwarka ta zo, to ai duniyarka ta kare, saboda rayuwarka an dakatar da ita, sai kuma tsayuwar hisabi. Sai dai tsarin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma kowa game da rayuwar barzakhu, amma ba dai rayuwa ta duniya ba, ita kan an gama da ita. So kaga Annabi ya ce ka gaggauta alkhairi kafin huwaisatu ahadikum, abin da Allah ya keɓe ma kowa shine mutuwa. Kafin mutuwar ka ta zo, sai manzon Allah ya ce ko kuma amrul ammati, al'amari da ya shafi kowa. Wani al'amari ne ya shafi kowa? Shine tashin duniya. Kaga in ma baka mutu ba, muna nan gaba ɗayan mu da rai, sai gashi kwatsam duniya ta zo ƙarshe.
Ashe kaga dai in baka yi tanadi ba har yanzu dai an yi asara. Shi yasa manzon Allah ya ce don dole sai ka mutu, ɗayan shida ɗin nan sai ya same ka. Idan ma waɗannan ba su same ka ba, ad-dajjal, ad-dukhan, dabatul ardi, tulu'u shamsi min maghribiha, ai akwai mutuwa, sannan akwai ƙarshen duniya. Waɗannan riwayoyi guda biyu duka suna Sahihu Muslim, babun fi baqiyati min ahadisi Dajjal, hadisin al-Imam Muslim shine hadisi na 2947, yana Sahihu Sunan Ibn Majah hadisi na 3295. Babu shakka wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah ta hadisin Abu Huraira. Sannan akwai hadisin Huzaifa bin Usaidin al-Ghifari. Huzaifatu bin Usaidin al-Ghifari ya ce muna zaune a masallaci mu sahabbai, ittala annabiyyu alaina, sai gashi annabi ya bullo gare mu. Lokacin da manzon Allah ya fito ya gan mu, wa nahnu natazakaru, muna tabita, muna muhawara, muna tattaunawa. Sai manzon Allah ya tambaye mu, ma tatazakarun, me kuke tattaunawa, me kuke bita? Sai muka ce na tazakkaru sa'ata ya Rasulullahi, muna muhawara, muna tattauna al'amari da ya shafi ƙarshen duniya ne, shine as-sa'a. Sai manzon Allah ya ce innaha lan taquma hatta tarawna alaiha qablaha ashar ayatin. Ƙarshen duniya ba za ta zo ba, ba za ku ganta ba sai an samu alamomi guda 10. Wato duniya ba za ta zo ƙarshen ta ba sai abu alamomi guda 10 sun tabbata. Fa zakara, sai manzon Allah ya ƙirga su. Daga cikinsu sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai addukhan, akwai wani hayaki, wani hayaki ne da Allah zai fitar da shi. Sannan akwai ad-dajjal, bayyanar ad-dajjal. Manzon Allah ya ce akwai addabatu, wata dabba da za ta fito daga cikin ƙasa. Sai annabi ya ce wa tulu ash-shamsi min maghribiha, rana za ta bullo ta yamma, wa nuzula Isa ibn Maryam, kuma annabi Isa dan Maryam zai sauka, wa ya'juja wa ma'juja, da kuma bayyanar ya'juju wa ma'juj, wa salasata khusufin, sannan akwai girgizan ƙasa, zalzala, wanda zai zamanto akwai alkhasfu, wato darewar ƙasa. Za a samu darewar ƙasa inda ƙasa za ta rifka wurare sau uku. Manzon Allah ya ce khasfun bil mashriq, za a samu rifkawar ƙasa ta gabas, wa khasfun bil maghrib, za a samu rifkawar ƙasa ta yamma. Rifkawar ƙasa, gari ko kaga dai yanzu kamar garin nan muna ganin muna kan wuri ne mai tauri mai ƙarfi, kawai sai ka ji ya rifka. Kamar dama can ƙasan ana riƙe da shi ne sai aka janye. To annabi ya tabbatar wannan zai faru, shi ake nufi da alkhasf. Mutane suna zaune, ƙasa sai ta rufka, ka neme su ka rasa. Allah ka tsare mu. Manzon Allah ya ce wa khasfun bi jaziratil arab, za a samu irin wannan rifkawar ma a ƙasar Larabawa. Annabi ya ce za a samu ta gabas da yamma da ƙasar Larabawa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa akhiru zalika, abu na ƙarshe, narun takhruju min al-yaman, wata wuta ce da za ta fito daga Yaman, tatrudu nasa ila mahsharihim. Wannan wutan za ta fito daga Yaman, kuma annabi ya faɗi garin da wutan ma za ta fito, shine birnin Aden. Birnin Adan babban birni ne shahararre, kuma har yanzu yana nan. Manzon Allah ya ce daga wannan birnin wuta za ta fito. Ibn Hajar ya ce wa zalika anna ibtida'a khurujiha min qa'ri Adana, farkon fitowan wutan daga wannan birnin ne, amma fa idza kharajat intasharat fil ardi kulliha, idan wutan ta fito daga wannan birni to za ta yaɗu a sararin duniya baki ɗayanta. Wato duk duniya ba inda wannan wutar ba za ta je ba. Allah ya kare mu. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn Hajar a Fathul Bari, mujalla na 11, shafi na 378. Wa hadha yakunu qabla intihai dunya, wannan duka abin da annabi ya ƙirga za su auku ne kafin ƙarshen duniya. Hadisin yana Sahihu Muslim.
Al-Imam Muslim ya ruwaito shi a babun fil ayati allati takunu qabla sa'a, hadisi na 2901, kuma hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad. Sannan hadisi na ƙarshe shine hadisin Abdullah bin Amrin, wannan shine sahabi na uku. Yace hafiztu min rasulillahi hadisan lam ansahu ba'du. Na haddace wani hadisi na manzon Allah. Abdullah bin Amrin ya ce har yanzu ban manta ba tukun, ban manta ba tukun. Yace sami'tu rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa inna awwalal ayati khurujan, alamar karewar duniya ta farko da za ta bayyana. Manzon Allah ya ce tulu'u shamsi min maghribiha, shine rana za ta bullo ta yamma. Wa khuruju dabbati min ala nasi duhan, idan rana ta bullo ta yamma da hantsi kafin ranar ta kai tsakiyar sama, wannan dabban sai ta fito. Kaga a wannan yini wanda rana ta bullo ta yamma, a wannan yinin dabbar za ta fito daga cikin ƙasa. Wannan ya zo cikin hadisin Abdullahi bin Amr. Sai annabi ya ce wa ayyatuhuma ma kanat qabla sahibatiha fal ukhra ala isriha qariban. Manzon Allah ya ce duk wanda ya fara fitowa to ɗayan zai biyo bayansa a kusa. Idan dabbar ce ta fara bayyana to rana za ta bullo ta yamma. Idan rana ce ta fara bullowa ta yamma to dabba za ta bayyana. Wato manzon Allah yana nufin suna tare. Sai Abdullahi bin Amrin ya ce ni amma a zatona abin da annabi ya faɗa shine wa azunnu awwalahuma khurujan tulu'a ash-shamsi min maghribiha. Awwaluhuma khurujan, wanda zai fara bayyana shine rana za ta fara bullowa ta yamma. Idan rana ta bullo ta yamma da hantsi kafin rana ta kai tsakiyar sama, wannan dabbar sai ta fito daga cikin ƙasa, Allah zai fitar da ita. To wannan ya taho a suratul an'ami aya ta 158, domin Abdullahi bin Amrin ya karanta hadisin, yayi bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Rana in ta ɓuya tana zuwa tana yin sujuda ga Allah. Wannan gaskiya ne, ya tabbata a hadisin manzon Allah. Duk abin da wani bature zai gaya maka, kar ka yadda ka ƙaryata maganar manzon Allah. Rana tana sujuda ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar mu manta halitta ta rana ba irin ta mutane ba ne. Saboda haka idan Allah ya ce idan annabi ya ce rana tana sujuda, kar ka suranta irin sujuda da muke yi mu mutane. Ita sujuda ta daban ne, amma babu shakka rana tana sujuda a kowane yini. Aka ce ta ɓuya sai ta yi sujuda ga Allah, sai Allah ya mata izini za ta bullo. To a ranar da Allah ya kaddara za ta bullo ta yamma, idan ta je ta nemi izini, Allah ba zai ba ta izini ba. Allah ba zai ba ta izini ba. Sai can a cikin ƙwararren lokaci Allah zai ba ta izini. To lokacin da Allah ya ba ta izini bai kai ta dawo ta gabas ta bullo ba, shi yasa sai ta fito ta yamma. Ba ta da ikon jira tunda Allah ya bata izinin ta bullo. Abdullahi bin Amrin a lokacin da ya karanta wannan labari sai ya karanta aya ta 158 na suratul an'am, yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbika, kaga ya nuna ayoyin Allah da za su zo kafin ƙarshen duniya suna da yawa. Ayoyin Allah suna da yawa. Shi yasa Allah ya ce ba'du ayati rabbika, yawma ya'ti ba'du ayati rabbika, wani sashi na ayoyin Allah za su bayyana a ƙarshen duniya. Sai Allah ya ce to idan sun bayyana, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Duk mutumin da bai musulunta ba kafin bayyanar wannan alama, to musuluntarsa ba za ta amfane shi ba. Hadisin yana sahihu Muslim, babu khurujid Dajjal wa muksiri fil ardi, hadisi na 2941, yana sunan Abi Dawud, babu amarati sa'a, Yana Sunan Ibn Majah, babu tulu'i shamsi min maghribiha, yana al-Musnad al-Imam Ahmad. Waɗannan sahabbai mutum uku, sahabban Annabi Muhammad mutum uku waɗanda muka karanta, ga Abu Huraira, ga Huzaifa, ga Abdullahi bin Amr, hadisansu sun inganta daga manzon Allah. Babu shakka wata dabba za ta fito a ƙarshen duniya. Malamai sun tabbatar da wannan. Akwai ma wata riwaya ta hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin ya ce, la taqumu sa'atu hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha. Sa'ar ƙarshe ba za ta tsaya ba sai rana ta bullo ta yamma. To sai Annabi ya ce, fa idza tala'at fara'a hannasu, idan rana ta bullo ta yamma mutane suka daga idanu suka ganta, amanu ajma'un, sai duk duniya a karɓi addinin musulunci. Kaji aikin banza. Duk duniya, in ji manzon Allah, idan rana ta bullo ta yamma duk duniya za a musulunta, da kuma musuluncin ba shi da amfani, lokaci ya wuce. Fa idza ra'aha an-nasu amana man alaiha, a wata riwaya kenan. Manzon Allah ya ce idan rana ta bullo ta yamma amana man alaiha, duk ɗan adam da ke doron duniya sai ya musulunta. Wannan riwaya ta biyu kenan. A wata riwaya sai Annabi ya ce fazalika hina la yanfa'u nafsan imanuha. Gashi duniya ta yi imani kuma lokaci ne wanda imani ba shi da amfani. Hadisin nan yana Sahih Bukhari, babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam bu istu ana wa sa'atu ka hatain, da kuma Sahihu Muslim ya zo ta hadisin Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar ya karanta wannan aya, wa idza waqa'a alqawlu alaihim, sai Abdullah bin Umar ya ce idza lam ya'muru bil ma'rufi. Yaushe ne dabba za ta fito daga ƙasa? Lokaci ne da mutane suka daina wa'azi. Saboda haka yasa mutane su mai da hankali akan wa'azi, kada a daina wa'azi. Da zaran an daina wa'azi to alamar an kusan ƙarshen duniya kenan. Abdullah bin Umar ya ce alamar lokacin bayyanan dabban ya kusa, za ka ga duk an daina wa'azi. To abu na biyu wanda ya kamata mu sani, duk musulmai sun yi ittifaki akan cewar wannan dabba za ta bayyana. Anna Allah yukhriju fi akhir zamani dabbatan min al-ardi misdaqan likitabillahi ta'ala. Duk musulmai sun yi ittifaki, duk sahabban Annabi Muhammad, duk malaman sunna sun yadda cewar akwai wata dabba da za ta fito daga ƙasa a ƙarshen duniya. Ga hadisai sun inganta daga manzon Allah. In ka dubi kamar Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 18, shafi na 27, al-Imam an-Nawawi ya ce wa amma dabbatu, amma ita wannan dabbar al-mazkura fi hadha al-hadis fa hiya al-mazkuratu fi qawlihi ta'ala fi surati an-naml. Wannan ayar ita ce ta zo, bayanin ta ya zo a cikin Alqur'ani a suratul Naml aya ta 82. Ita ce hadisan manzon Allah suka tabbatar da ita, ko malaman sunna sun yi amince babu shakka gaskiya ne. Wannan kuma shi zaka gani a littafan tafsiri, kusan duk littafan tafsiri kaman tafsirin Abu Hayyan, Al-Bahr al-Muhit, mujallal na 7, shafi na 96, da Fathul Qadir na Imam Shaukani, fassaran wannan aya da muka yi, mujallal na 4, shafin 141. Haka Ruhul Ma'ani, al-Imam al-Alusi ya yi sharhi a kai, mujallar na 20, shafi na 24, da Taisirul Karim Rahman, tafsirin al-Imam Sa'adi. Abu na uku wanda ya kamata mu yi magana a kai kafin mu dakata, ita wannan dabba me dalilin fitowanta, me hikimar fitowanta? Akwai aikin da za ta yi, babu shakka. Shi ma an samu hadisi da ya inganta daga manzon Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
hadisin Abu Umama al-Bahili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce takhruju dabbatu, ita wannan dabba za ta fito daga ƙasa, fatasimun nasa ala karatimihim, za ta yi wa mutane sunaye akan hancunansu, alama akan hancin kowa. Wannan dabba za ta sa alama a fuskarka. Summa yu'maruna fikum hatta, sannan Allah ba zai ɗauke duniyar a lokacin ba, duniyar ba za ta kare daidai wannan lokacin ba. Amma dai kamar yadda ka ji, Aikin ƙwarai ya ƙare ga wanda bai yi shi ba. Amma wanda ya saba aikin ƙwarai, shi kuma daga lokacin zai ci gaba da aikin ƙwarai kuma yana samun lada. Shi yasa kar ka yadda ka bar abin da ka aiki na alkhairi. Misali, idan kana yin walha raka'a biyu, to kar ka fasa. Duran da ka samu dama sai ka ƙara, amma dai kare gaza biyu. To irin wannan, duk wanda ya saba ibada, idan wannan dabbar ta bayyana, idan ka ci gaba da yin ibadar ka, za a baka lada, domin dama ka saba kafin zuwan dabba. Wanda bai saba ibadar ba shine ba zai samu ladan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma yu'ammirunakum fihim hatta yashtari ar-rajulu al-ba'ira. Za a dinga cinikayya a tsakani, har ma za ka ga mutum ya sayi raƙumi a wajen wani, sai a tambaye shi, mimman ishtaraitahu, waye ya sayar maka da raƙumi? Sai ka ce ai ishtaraituhu min ahadil mukhattamin, ɗaya daga cikin mutanen da aka yi musu alama a hanci shi ya sayar min da dabba. Wato annabi yana nufin dabbar za ta yi wa mutane alama a jikinsu, alamar tsira ko alamar tabewa. Tun ba a mutu ba mutum ya san makomarsa. Wannan hadisin ya inganta, yana silsilatu sahiha hadisin 322 da kuma sahihul jami'i sagir hadisi na 2927. Illa dai a ƙarshe abin da ya kamata mu faɗa, idan kana duba littafan tafsiri, kamar misali tafsirin al-Imam al-Qurtubi, akwai tafsirai daban-daban waɗanda sun yi ta ƙoƙarin bayani game da ita wannan dabba. Duk wata magana da za ka ji game da dabban nan ba gaskiya ba ne. Misali a ce maka dabban ga jinsin halittanta ko kuma ga siffarta, ba gaskiya ba ne. Babu wata hujja da ta tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu inda manzon Allah ya ce ga jinsin halittar wannan dabba. Allah dai ya ce mana zai fitar da dabba daga cikin ƙasa. Dabban nan tana daga jinsin wani halitta, misali raƙumai ko shanu ko awakai. Allah bai faɗa ba, annabi bai faɗa ba. To sannan me siffofinta, nan ma babu bayani. Amma tunda Allah Maɗaukaki ya ce dabba, mun sani dabba ita ce abin da ke tafiya a doron ƙasa. Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in. Kaga ya nuna dabba ita ce take tafiya a doron ƙasa. Shi yasa Allah ya ce fa minhum man yamshi ala batnihi. Don haka a nan Allah da ya tabbatar mana halitta ce za a fitar daga doron ƙasa, daga cikin ƙasa. Wannan halittar ba mu san daga wani jinsi ba ne. Wannan shine bayanin Ibn Kasir in ka dubi tafsirinsa. Hazihi dabbatu takhruju fi akhir zamani inda fasadin nasi. Yaushe ne wannan dabba za ta bayyana? Dabban za ta bayyana ne a lokacin da halayen mutane suka lalace. Ai in ka lura halaye daɗa lalacewa suke, muna daɗa ci baya, ba gaba muke ci ba. Allah ka tsare mana imani. To lokacin da halaye suka gama lalacewa, in ji Ibnu Kasir, wa tarkihim awamirillah, lokacin da mutane suka yi watsi da umarnin Allah, wa tabdilihim ad-din al-haq, an riga an canza addinin gaskiya, an yi watsi da maganar manzon Allah, ba a damu da cewa Allah ya ce annabi ya ce ba. To irin wannan lokaci ne wannan dabba za ta fito. Haka ne ya zo cikin bayanin al-Imam Sa'adi. Al-Imam Sa'adi a tafsirin suratul Naml, a tafsirin sa Taysirul Karim Rahman, ya ce lam yazkurillahu wa rasuluhu kayfiyata hazihi dabbati. Allah da manzonsa ba su bayyana mana siffar wannan dabban ba, wa inna ma zakara asarha wal maqsuda minha. Illa dai abin da annabi ya faɗa shine tasirin ita wannan dabba lokacin da za ta bayyana da kuma abin da za ta yi. Wa annaha min ayati llahi, tana cikin ayoyin Allah, dabba ce da za ta yi magana da mutane ko mutane za su ji. Shi ma ya tabbatar da wannan. Haka nan al-Imam Shaukani, malam tafsiri da yawa sun kawo bayani game da ita wannan dabba. Don haka duk inda kaga siffa an yi bayani game da siffanta, wannan bai tabbata ba, ba gaskiya ba ne. To Allah madaukake ya ce wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan, ranar da muke tara jama'a a filin hisabi kenan, min kulli ummatin fawjan, za a ware wani ƙungu daga kowace jama'a.
Wato idan Allah ya tara mutane a filin hisabi, nan an wuce maganar duniya kuma. Wancan aya ta farko da muka karanta tana magana ne akan ƙarshen duniya, to nan kuma Allah maɗaukaki yana magana ne akan tsayuwar hisabi. Duniya ta riga ta ƙare. A wannan ranan Allah zai tara kafirai ƙungiya ƙungiya. Idan aka tara su, sai a dubi kowace jama'a, sai a ware kangararru, mimman yukazzibu bi ayatina, waɗanda suke ƙaryata alƙur'ani. Fahum yuza'un, waɗannan ana ingiza su, su ne za a kai su gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Me Allah maɗaukaki ya ce?
حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون؟
Hatta iza ja'u, har sai sun isa inda Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi a kawo su. Ashe ya nuna cewar kowace jama'a sai Allah ya dubi waɗanda suka fi taurin kai, su za a fara ciro su a filin hisabi, za a ingiza su, shine yuza'un, za a kawo su inda Allah ya ce a aje su. Hatta iza ja'u, idan sun taho wannan guri sai Allah ya musu tambaya. Qala akazzabtum bi ayati, yanzu kun karyata ayoyina a duniya. Allah zai tambaye su, kun karyata ayoyina, walam tuhitu biha ilma, alhali ilimin ku bai kewaye su ba. Saboda ba ko ne Allah ya faɗa wanda ilimin ka ya kai ka gane ba, ba ko ne ba. Yanzu misali maganar dabba muka yi cewa Allah zai fito da ita nan gaba daga cikin ƙasa, akwai wanda zai karyata saboda shi iliminsa bai kai ya gani ba. To don iliminka bai kai ka gane ba, wannan baya nuna cewar Allah ba zai iya ba. Amma za kuntum ta'maluna, saboda haka Allah zai tambaye su, kun ƙaryata ayoyi na alhali ilimin ku bai kewaye su ba. Amma za kuntum ta'maluna, ko me kuka aikata a rayuwarku? Me Allah ya ce?
ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
Wa waqa alqawlu alaihim, kalmar azaba za ta auku a kansu. Kalmar azaba ta riga ta auku a kansu. Idan kalmar azaba ta auku akan mutane, Allah ya ce bima zalamu, saboda zalunci da suka yi, fahum la yantiquna, ba su iya yi magana. A lokacin da Allah yake musu wannan tambaya ba za su iya cewa komi ba. Saboda ka karyata alqur'ani babban laifi ne. Duk wanda ya karyata alqur'ani, Allah sai ya mar tambaya a filin hisabi, me yasa ka karyata alqur'ani? Me Allah ya ce a gaba?
ألم تروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Alam yarau, shin mutane ba su gani, anna ja'alna al-laila, mun sanya dare, liyaskunu fihi, wanda suna samun damar hutawa a cikinsa, wan nahara mubsira, ga kuma yini mai haske, kana samun damar walwala ka nemi abinci. Dare in yayi, sai Allah ya tsara halittan dare ta yanda ɗan adam yana so ya kwanta ya yi bacci ya samu hutawa. Saboda haka yasa baccin dare da baccin rana ba ɗaya ba ne. Saboda shi dare Allah ya tsara shi don a huta, liyaskunu, saboda mutane su huta fihi. Amma rana fa sai Allah ya tsara ta yanda mutane za su fita su nemi abinci. Wannan hikima ce. Dalala liqaumin yu'minuna billahi ala qudratihi. Wannan yana nuna wa mutane masu imani cewa babu abin da ya gagari Allah. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Lalle wannan wato abin lura ne ga mutanen da suke imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka ƙarfafa mana imani. Ya ce,
ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل آتوه داخرين.
Fa yawma yunfakhu fi suri, ranar da za a yi busa cikin ƙaho, fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi, duk waɗanda ke sammai da ƙasa za su razana, illa man sha Allah, sai dai waɗanda Allah ya nufi. Wa kullun atahu dakhirin, kuma kowa idan aka yi busa cikin ƙaho, Kowa zai zo ma Allah yana kaskanci, kowa zai tafi ga Allah yana rena kansa, babu wanda zai je filin hisabi yana ɗaga kansa, babu shi. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Wataral jibala.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون.
Wataral jibala tahsabuha jamidatan, kana ganin duwatsu kai ka ɗauka sandararru ne, ƙa'imatan duwatsu a kafe suke, a tsaye suke, amma in ka ɗaga idonka wahiyar tamurru marar sahabi, sai ga duwatsu na tafiya tafiya irin ta gajimare. Kaga wannan ya nuna akwai abin tsoro. Dutse da ka sani yana kafe, in ka ɗaga ido sai ka ga yana shawagi a sararin samaniya kamar auduga. Wato Allah yana nuna maka cewa al'amura sun canza, bayan da aka san su ba ne a zaman duniya, wato duniya ta zo ta. Sun Allahi alladhi atqana kulla shay, ƙirar Allah wanda ya kiyaye halittar komai, innahu khabirun bima taf'alun, Allah mai ba da labarin abin da kuka aikata ne. Man ja'a bil hasanati.
من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون.
Man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da kyakkyawan aiki, falahu khairu min zai samu sakamako wanda ya fi na aikinsa saboda rahamar Allah. Wa hum min faza'in yawma izin aminun, kuma su waɗanda suka zo da kyawawan ayyuka a filin hisabi, Allah yana amintar da su game da firgita na wannan rana na hisabi. Allah ka tsare mu daga razana a ranar hisabi. Duk mutumin da ya tashi da kyakkyawan aiki, Allah zai tsare shi. Wa man ja'a bis sayyi'ati.
ومن جاء بالسيئة فله ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya zo da laifi, wanda ya zo da mummunan aiki, fa kubbat wujuhuhum fin nar, ana kikkifa fuskokinsu a cikin wuta. Allah ka saba mu ba ne, Allah ka tsare mu. Hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun, shin ana saka muku ne face abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniya? Wannan shi ake gaya musu. Allah bai zalunci. Sai Allah maɗaukaki ya ce,
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
Inna ma umirtu an a'budu rabb hadhihi albalda, ni fa an umarce ni ne in bautawa mai iko da wannan birni wanda aka haramta, birnin Makka, saboda an haramta wasu abubuwa a garin Makka, an haramta zubar da jini, an haramta zalunci a garin Makka, an haramta farauta. Shi yasa Allah madaukake ce albaldati allati harrama, birni wanda Allah ya haramta, mai kulawa da wannan birnin shine Allah. Wannan yana daga cikin abin da yake nuna albarka da kuma falalan birnin Makka. Allah ya kira Makka rabba hazihil balda. Kaga ana cewa rabbus samawati wal ardi, sai aka ce rabbu hazihil balda, mai kulawa da wannan birni. Babu shakka birnin Makka ya samu daraja mai girma. Allah ya yi umarni ga Annabi Muhammad ya bauta ma Allah mai tsaron birnin Makka. Walahu kullu shay'in, kuma dukkan komai nashi ne, ba wai Makka kadai ba, babu wani abin da ba mallakan Allah ba. Wa umirtu an akuna minal muslimin, an yi umarni gare ni in kasance cikin musulmai. Sai ya ce wa an atlu alquran.
وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Wa an atlu alquran, kuma Allah ya min umarni in karanta alqur'ani. Wannan ma fa duk yana cikin bayanin Allah. Inna ma umirtu an a'budallah wa an atlu alquran. Kaga ashe an umarci Annabi Muhammad ya ringa karatun alqur'ani. To kaifa? Saboda haka yasa karatun alqur'ani ya wuce abin da musulmi zai riƙe shi da wasa. Musamman ka lura da abin da Allah ya faɗa kamar umarni ne ga manzon Allah a ƙarshen suratun Namli. Allah ya min umarni in bauta masa, Allah ya min umarni in karanta alƙur'ani. Amma da ka samu musulmin da ya shekara bai karanta alƙur'ani, to kaga ba ƙaramin laifi ba ne gaskiya. Wa an atlu alƙur'an, in tilawar alƙur'ani, in yi wa'azi da shi. Faman ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi. Wanda ya shiryu to ya yi bi shiriya ne, fa'idar shiryuwarsa wato tana maransa. Wa man dalla, wanda ya ɓace, fa qul inna ma ana minal munzirin, ni da kawai ina cikin masu yin gargaɗi. Wa qul alhamdulillah.
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
Wa qul alhamdulillah, sai Allah ya ce kuma ka ce alhamdulillah. Sayurikum ayatihi, Allah zai nuna muku ayoyinsa. Allah zai riƙa nuna muku ayoyinsa, fa ta'rifuna, kuma za ku gane. Wato wannan alkawari ne Allah ya ɗauka. Allah ya ɗauki alkawari zai nuna ma ɗan adam alamomi na cewar akwai shi Allah, kuma ɗan adam sai ya gane haƙiƙa akwai Allah. Allah ya alkawari. Saboda haka yasa duk mutumin da ya ce maka bai san akwai Allah ba, ƙarya yake. Allah ya yi alkawari sai ya nuna ma ɗan adam mu'ujiza da take tabbatar da akwai Allah. Zai nuna masa ayoyi kuma ɗan adam zai gane. Shi yasa ya ce fa ta'rifunaha haqiqatan, za ku gane alamomin nan na Allah ne haƙiƙa. Wa ma rabbuka bigafilin amma ta'malun. Allah bai zama rabkane game da abin da mutane suke aikatawa ba. Kar ka ɗauka Allah bai sani ba. Wallahi duk abin da ke faruwa a duniyan nan da sanin Allah. Yana gani ya sani sarai, yana gani. Shi yasa ya ce wa ma rabbuka bigafilin amma ta'malu. Allah bai rabkanu game da abin da kuke aikatawa. Kaga wannan ya zo a ƙarshen sura, to sai ya zama yana kama da ƙarshen suratu Fussilat. Ita ma suratu Fussilat a ƙarshenta sai Allah ya kawo irin wannan magana, ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Mun yi alkawari za mu nuna wa mutane ayoyinmu a sararin samaniya, za mu nuna wa mutane ayoyinmu a cikin jikunansu, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaqu, har sai ta bayyana cewa sun yarda Allah da gaskiya ne. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi alkawari a cikin Alkur'ani sai ya nuna ma ɗan adam mu'jiza da abubuwan mamaki. Saboda haka kullum mutum yana ganin abubuwan mamaki na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ce hatta a jikinka, jikin ɗan adam. Yanzu ka dubi jikin ɗan adam, in ka dubi me da me ya haɗa shi, za a ce maka ai akwai tsokan nama, akwai kashi, akwai jijiya, ko ai bai wuce waɗannan ba. Tsokan nama, kashi, jijiya. Saboda haka jijiya da shi ake ɗaurewa, a haɗa nama da kashi a ɗaure, hanyar jini. Waɗannan halittu guda huɗu sai ake zagaye su da fata. To fatar ma kanta in ka duba ba iri ɗaya ba ce, saboda fatar tafin hannunka ba irin wannan fatar ce take tafin kafanka ba, sannan ba irin wannan fata ce take cikinka ba. Kowace fata jinsin ta daban ne, ƙarfinta daban ne, aikinta daban ne. Yanzu idan ka dubi halittar ɗan adam ta inda Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya ƙasusuwa 360 a jikinsa, ga ƙashi, ga jijiya, ga tsokan nama, ga hanyar jini, an haɗa, an tsara, an gama. Sannan Allah ya fitar da kafofi, Allah ya fitar maka da kafofi, an baka kafofi guda biyu na jin magana, kafofi guda biyu na gani, aka baka kafofi guda biyu na jin ƙamshi, Sannan ga kafofi guda biyu na ci da sha, sannan aka baka kafofi guda biyu na fitar da abin da ka ci kuma ka sha. Tsarin nan da Allah ya yi aiki ne nashi shi kaɗai, amma ya fi ƙarfin likitoci 1000. Ko kuwa ka taɓa jin an ce likitan da ya san komi? A sai dai a ce likitan ido, likitan haƙora. To shi fa Allah gaba ɗaya ya gama. Ta Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa.